Ba'dakum, abin da Allah ta'ala ya ba da shi na falala, ya fifita sashinku da shi, ala ba'd, akan sashi. Kar ku riƙa burin wannan abu. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, a tafsirin wannan ayar, kamar yadda da yawan mufassiruna sun kawo, yana cewa tawilin wannan ayar, kada mutum ya riƙa ganin dukiyar wani, ko ya riƙa ganin iyalan wani, ko ya riƙa ganin wata falala da Allah ya yi wa wani, ya riƙa cewa dama waccan tasa ce, ko ya ga gidan wani ya ce dama nasa ne, ko ya ga motar wani ya ce dama tasa ce, ko ya ga dai dukiyar wani ya riƙa dama tasa ce ba ta wancan bace. Wala ta tamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Kar ku yi wannan. Abinda za ku yi kuma, was'alullaha min fadli, kuma ku riƙa roƙon Allah ya baku daga falalarsa, shi ya ba wannan din. Ya bayan Allah, babu wani mutum fa a nan duniya, babu shi, sai kaga an bashi na daga alkhairi abin da ba a bai wani ba. Kowa nan yana da abin da wani bai da shi. Babu wani mutum a nan duniya sai kaga an ƙwace wata ni'ima ba a bashi ba. Kowa a haka yake rayuwa. In ka gama abocin ni'ima, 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 akwai abin da kai kake da shi bai da shi, kamar yanda yake da wani abu wanda kai ma bakka da shi. To haka zubin rayuwar yake. To amma mutum zai zama ta hata anzari man ya'ishu ma'ahu. Zaka ga idan dina hankali na wanda kake rayuwa tare da su yana kanka, hankalin yana kanka. Daga cikinsu akwai wanda zai dinga maka kallo, amma ainul gibda, idansa gibda yake, dama shi ma Allah ya bashi falala irin taka, ya yi aiki irin naka. Ma'ana gibda yake maka, ba yana burin naka falalar ta faɗi ba ne, ba yana burin ka rasa ba, a takan ta zauna, amma alkhairi kake da ita, dama shi ma ya samu yayi irin wannan alherin, ba don tattara abin duniya ba, dan kana alheri da abin yake burin ya sami irin wannan, shi ma yayi irin alherin da kake. To da wanda yake maka wannan kallon. Akwai kuma wanda a'a, yana kallon ka ne bi ainil hasad, da ido na hasada yake kallon ka, ko dai ya rufe ta a iya zuciya, ko ta bayyana a harshe da hannu da jiki. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, yake cewa ita hasada dama wata abace tanadaddiya a cikin ɗabi'a ta mutum, saboda mutum yana ƙin ya ga tsaransa ya fi shi. Haka mutum yake, yana ƙin ya ga tsaransa ya fi shi, ko a ina ne, in dai suna neman abu a tare, baya so a fi shi. Haka ɗan adam yake. To saboda haka Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce babu wata ni'ima da Allah zai wa wani sai kaga wannan ni'imar tana da wani kuma da yake mata hasada. Babu. In dai Allah ya maka wata ni'ima, ka shirya, dole ne sai an sami mai mata hasada. Yake cewa ma kanat ni'matullahi ala ahadin illa wajada laha hasidan. Wannan ni'imar sai ka sami mai mata hasada, ko da kai kana raina ta, kana ganin ba komai bace, wani yana nan so yake ta gushe ko ta dawo gunsa ko kowa ya rasa, sai ka samu haka. Ya bayan Allah, yadda batun yake, idan ka duba ƙa'ima ko sullam, tsani, matattakala matattakala ta saɓo daga wannan matakin zuwa wannan matakin, to za ka ga a matakin farko a jerin saɓo wanda aka farai, hasada aka farai a jerin saɓo. Shine farkon ma'asiya, farkon saɓan da aka saɓa Allah ta'ala da shi a sama, daga gurin akhbathul khalqi, wanda yafi kowa datti, wanda yafi kowa taɓewa a cikin halitta, shine Iblis. Allah ta'ala ya ce wa idh qulna, tuna yayin da muka ce lil mala'ika, muka ce wa mala'iku. A sanda aka faɗa musu wannan, Iblis shi ma yana cikinsu, ba mala'ika ba ne, aljani ne, amma yana cikinsu, yana bauta tare da su. Sai aka ce musu gaba ɗayansu usjudu li Adama, ga Adam nan ku yi masa sajada ta gaisuwa ta girmamawa. Da aka faɗi wannan, fasajadu, duka mala'iku suka yi ɗa'a, ba su yi hasada ba. Kaga daga haske aka halicce su, amma ba su da hasada, sai suka yi sajada. Illa Iblis, sai wannan aka halatta da wuta, shi halittar wuta ne da shi. Illa Iblis aba, sai ya ƙi, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya zamo daga cikin masu butulcewa ni'imar Allah, masu kafircewa Allah ta hanyar fatali da umarnin Allah. To wannan ba komai yayi ba, shi yasa a tafsirin Qatada bin Di'ama, Allah ya masa rahama, yake cewa maƙiyin Allah Iblis yayi wa Adam alaihi salam hasada ne akan abin da Allah ta'ala ya bai Adam alaihi salam na karama tun a sama. Abin da aka fara yi kenan. Sai ya ce wa Allah ta'ala ana nariyun, ni fa da wuta ka halittan, wannan kuma ɗiniyun, halittar yumɓu ne, halittar taɓo ne. Ya za a yi Wanda aka halitta da wuta yayi wanda aka halitta da tabo sajada. Kaga yayi masa hasada, yana ga ba shi ya cancanci ya gaida shi ba, shi zai gaida shi. Wannan hasadar da karamar da Allah ta'ala yi wa Adam, Iblis a sama da ita ya fara sabo. Sannan hasada ita ce saban da aka fara yi a nan doron duniya, a ƙasa ma ita aka fara yi. Sanda Ƙabilu ya yi hasada ga ɗan uwansa Habil, saboda Allah ta'ala ya karɓi kusanci na Habila, bai karɓi na Ƙabila ba. Sun nemi kusanci a gun Allah, aka karɓi na Habila, ba karɓi na Ƙabila ba. Sai hasada ta taso, ta yaya Allah zai karɓi na wancan ba a karɓi nawa ba? Allah ta'ala ya kissanta mana, ya ce watlu alaihim, karanta musu, na ba'a banai Adama, labarin 'ya'yan Adam ƙwaya biyu, bil haqq, abin ya faru da gaskiya. Idh qarraba, yayin da wa'annan ‘ya'yan Adam ƙarraba ƙurbanan, suka gabatar da neman kusanci a gun Allah ta'ala, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga gun ɗaya, walam yutaqabbal min al-akhar, ɗayan kuma ba a karɓa ba. Sakamakon ba a karɓa ba sai yayi hasada. Qala la'aqtulannaka, ya ce wallahi sai na kashe ka. Shi kuma wanda aka karɓi nasa, mahasudu ɗin wanda ake wa hasada, sai ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, matsalar ba daga guna ba ne, daga gunka ne. Allah yakan karɓa ne daga masu ikhlasi, masu takawa. Ma'ana takawa ta ce da ikhlasi na ta sa aka me aka karɓa. Kai kuma rashin takawarka da ikhlasin ka shi yasa ba a karɓi naka ba, daga ni ba ne, kai ka janyo wa kanka. Kai ma da kai irin nawa da ka samu. To amma sai ya masa hasada bayan kuma lafsis ɗin daga gunsa ne. To wannan kaga a ƙasa ita ma aka fara. Ya bayan Allah, idan kuma ka dawo kan ita hasada ɗin kanta, ka hau kan tsaninta, to mataki-mataki ne. Mutane sun bambanta a cikin hasada, amma dole sai an yi ta kuma anai. Akwai wanda a hasadarsa yanayi yana mai saɓo, akwai kuma wanda idan ya yi ta lada ma za a bashi. Wace iri ce za a ba da lada, wace iri ce kuma wacce take ta saɓo ce? To mutane a gun ta zunubin sukan hau mataki-mataki, wani ya fi na wani. Kamar yadda a gun ta ɗa'a ɗin wani ma zai iya hawa mataki-mataki ya kai a'ala darajatul iman akan hasadar da ya mai kyau, irin wacce take ta gibda. Ya bayan Allah, Ibnu Rajab dai ya bayyana mana maratibun nas, matakan mutane a cikin hasada. Daga cikin masu hasada za ka ga wani wanda ƙoƙari kullum yake, abinda kawai ya mai da shi aiki kenan, sai ya gusar da ni'ima, ni'ima sai ta gushe daga wanda yake wa hasada. Bilbagai, ta hanyar ƙetare iyaka, zai ta cin dunduniyarsa. Bilƙaul, duk inda ya zauna sai ya ɓata shi, ko ya ce abin na sata ne, ko ya ce bautar da yake ma ƙarya ne, riya yake, ko ya ce ba don Allah yake ba, ko haka dai zai ta faɗa. Bilƙauli, zai ta faɗa saboda hasada. Wal fi'il, zai ta yin aiki wanda zai gwada sai an ga ƙasƙancin wannan, an ga shi ba komai ba ne, zai ta gwada wasu abubuwa. To haka zai ta yi, zai ta yi, zai ta ƙoƙari kuma cikin sai wannan ni'imar ta taso daga kan wanda yake wa hasada ta dawo gurinsa. To wannan abin zargi ne, wannan wani mataki ne na hasada. A cikin wani mataki na biyu kuma akwai wanda zai ta ƙoƙari sai ya gusar da ni'ima daga wanda yake wa hasada, ko da ko ba za ta dawo gurinsa ba. Shi ya rasa, shi ya rasa, kowa babu, kawai shi burinsa kenan, shi irin tasa hasada kenan, ba sai ya samu ba. To kaga wannan shi ya fi sharri, wannan shi ya fi muni, saboda wancan na farkon ta iya da zai sami irin wannan sai ya daina yawancan hasada, tunda shi ma ya samu. Amma wannan dama ba burinsa ya dawo gunsa ba, kawai abin ne ni'imar ce baya so ya ganka da ita, ko da ta da'a ga Allah ta'ala ce, ko ta karatun Qur'ani ce, shine dai littafin da Allah ta'ala ya saukar. Wani hasada yake maka, dan me zaka karanta ka samu lada ka fi shi? Wani ana yake hasada, wani kuma akan abin duniya ne ma zai rikice ya ta wannan. To wannan ita ce hasada a bazzargi wacce aka hana. Sannan kuma ita ce zunubin Iblis sanda yawa annabi Adam wannan hasadar, irin ni'imar ta gushe, karamar Adam, ko da shi ya rasa, Adam ya rasa alaihi salam, shi wannan bai shafe shi ba, amma dai baya so. Daga cikin masu hasada akwai wanda yana burin ni'imar ta gushe daga wanda yake wa hasadar, amma wannan idan yayi hasadar, wannan na ukun yana hasada amma baya burin taka ta gushe, yana ma hasada amma baya burin taka ta gushe, taka ɗin ta zauna. Abinda ma yake kawai dai yana son shi ma ya sami irin naka, amma takan ba sai ta gushe ba, amma irin naka yake so ya samu. To wannan idan akan lamari ne irin na lahira, wannan ba abin zargi ba ne, shi ma yana so ya sami irin darajar da ka samu a lahira, yake so ya dinga irin aikin da kake.
Amma ba tare da kai ka daina aikin ba. A zuciyarsa baya so ka daina aikin, kana ma bashi sha'awa, so yake yayi koyi da kai, so yake zama kamar kai ka zama masa abin misali. Kaga wannan ba hasadar ta ni'ima ta gushe ba ne ba. To wannan ya tabbata cikin sahihai na game irin wannan hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ma'aikin Allah ya ce: la hasada illa fitnatayn, babu hasada wacce take tabbatacciya za a iya yin ta sai a cikin abu guda biyu. Na farko, rajulin, wani mutum ne, atahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya, fasallaqahu Allah, sai kuma Allah ya sallada wannan mutumin, ala halakatihi fil haqq, yake ciyar da dukiyar, yake tafiyar da ita, yake karar da dukiyarsa fil haqq, a cikin tafarkunan gaskiya. To kaga idan kaga irin wannan, kai ma kai burin dama kai ma ka sami irin waccan, ba tasan ba, irin ta, kai ma kai irin aikinsa, wannan baka da matsala. Ko a mutumin da Allah ta'ala ya bashi ilimi, Alqur'ani da sunna, yake karantar da Alqur'ani da sunna, kai ma ka ji dama ka sami irin wannan, kai ma ka karantar kuma ka yi aiki, ka yi hukunci da wannan abu. To wannan lamari ne wanda baka nufin ta gushe, kana so kai koyi da shi ne don kai tarayya da shi a cikin irin ladan da zai samu, shi ma kuma kana so ya samu. To wannan ita ce gibda, wannan kuma babu zargi a cikinta. To akwai kuma wani kasan wanda idan ya ji hasadar ma a cikin ransa, ƙoƙari yake ya zai gusar da ita, yana da damuwa, sai ya ji yana da cutar zuciya in ya ji hasada ɗin, in ya ji yana gurin zuciyarsa ta ɗarsa masa dama masifa ta samuwa ne a ni'imar da Allah ya mai, dama ni'imar wane ta gushe, dama wane ya mutu, dama wane ya haɗari, dama wane gidansa ya kama da wuta, dama wane rashin lafiya ta kwantar da shi, dama wane mu daina jin ɗuriyarsa, dama ya tsinci kansa a bala'i, dama ai kidnapping ɗinsa. In ya ji irin wannan, ya san musiba ce, ya san kuma da'un, wata cuta ce daga cututtukan zuciya, maradun min amradil qalb, zuciyarsa ba ta da lafiya. To sai ya ƙoƙarin ya zai gusar da wannan, sannan kuma ya ƙoƙarin ya zai tafi ma ya kyautata wa wannan din, sannan ya zai ƙoƙari ya riƙa yi wanan addu'a ba tare da wanan ya sani ba. In ya ji wannan, dan yayi maganin zuciyar, sai ya dinga ɗaga hannu yana: "Allah ka tabbatar masa da arzikin, Allah ka ƙara masa kaza din." Ya rinka yin wannan bilgai dan ya yaƙi me? Ya yaƙi zuciyar, kuma ya riƙa kyautata wancan, kuma ya je ya dinga yaɗa ma alkhairan wana din da falalarsa a wasu guraren da wanan bai ma sani ba. Wannan duk ne dan ya yaƙi zuciyarsa, cutar hasada ta fita. Wanda kuma yake wannan, to ya taka matattakala ta mafi darajar imani. In ya ji hakan kuma yake yakar hakan, kuma ya tsayi akan mahasudu din, yake kawar da wannan, yake masa wa'annan ayyukan. Ka sani ya dan uwa, yana daga cuta da larura ta hasada. Mutum mai hasada, cutarsa ta farko da ya kasa yadda da kaddarar Allah da ya kaddara ya bawa wancan, ya bawa wancan, ya bawa wancan, shi ya kasa yadda da wannan. Kaga wannan ita ce cuta ta farko. Duk wanda ya kasa yadda da qada'ullah, to ya sani inna qada'allahi la yuraddu, abin da Allah ya hukunta ba a juyar da shi. To kai kuma kana burin juyar da abin da Allah ya hukunta, ba zai kuma juye ba. To da wannan ne ake cewa ita ma sai ta zama taki, hasada ga mai rabo. Ga wannan masu hikima sai ta alhasudu la yasudu, mai hasada baya shugabanci, mai hasada ba zai ci nasara ba. Tunda ya zai yi da qada'ullah, ya zai da hukuncin da Allah ta'ala ya kaddara a zuciyarka ka sa kuma baka so ya aiwatu? Ka dai haƙura ka miƙa wa qada'ullahi a wuya da zuciya, wannan sai ya baka waraka. Sannan yana daga cikin cuta ta hasada, mai yin ta yana saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la tabaghadu, kar ku riƙa kin junanku, wala tahasadu, kar ku riƙa wa juna hasada, kai ma roki Allah daga falalarsa. Sannan kuma ya ce wala tadabaru, kar ku riƙa bawa juna baya. Wannan fa yu'ridu haza wa yu'ridu haza, wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah yan uwa. Yana daga cutar hassada. Hassada fa tafarkin kafirai ne na Ahlul kitabi, wanda duk yake da wannan ya kama tafarkin Ahlul kitabi na daga kafirai. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa daga ahlul kitab yawansu, mafi yawansu, wadda kafirun min ahlul kitab, mafi yawa daga ahlul kitab suna buri, burin da suke law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, da ma bayan imanin ku su mai da ku kafirai kamar yadda su suke kafirai, saboda kar ku samu aljanna, sun san akan gaskiya kuke, sai suke muku hasada. Su sun ki su shigo, amma su ne muku hasada. To wannan abin da suke suna yin wannan min ba'di imanikum kuffaran, ku koma kafirai, hasadan min inda anfusihim, ba dan komai ba dan hasada, dan ku lalace gaba ɗaya, ku shiga wuta gaba ɗaya. Allah ta'ala sai ya ce wayannan abin da suke muku Fa'afu kuma min ba'd ma tabayyana lahumul haqq, gaskiya ta bayyana, annabi Allah ne ya aiko shi, gaskiya ta bayyana gare su, musulunci gaske ne, girman kai ya hana su shiga, ku kuma da kuka shiga su ne muku hasada. Allah ta'ala ya ce to fa'afu wasfahu, shikenan ku yi afuwa ku yi rangwame har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ta'ala ya kasance mai iko ne a bisa dukkan komai kafin kuma a yi izini da a yaƙe su. Amma nan an ce a kau da kai kawai a yi musu afuwa kafin kuma izini ya zo ya shafa wannan hukunci. Ya bayan Allah, mu sani al-Imam Ibn Kathir a tafsirin wannan ayar ya ce Allah ta'ala yana gargaɗar da bayinsa muminai kas su kama tafarkin kafirai na ahlul kitabi su riƙa hasada. Yana sanar da su cewa Ahlul kitabi su ne musu adawa ta zahiri da ta baɗini, da ta zahiri ta gaba da ta baɗini ta hasada. Sannan kuma Ahlul kitabi sun tattara hasadarsu akan muminai tare da cewa sun san falalar imani da shiga musulunci, tare da cewa sun san falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suke musu wannan hasadar. Ya bayan Allah, saboda da sababin hasada ne aka jefa Yusuf alaihi salam yana ƙarami, bai kai amut tamyiz ba ma, a gun mafi yawan malamai bai kai shekara 7 ba, shekara 4 5, saboda hasada aka jefa shi a rijiya. Rijiya, tsohuwar rijiya mai duhu can ƙasa aka jefa shi, hasada ce ta janyo. Allah ta'ala ya kissanta mana wannan a cikin Alkur'ani, ya ce idh qalu, yayin da ƴan uwan Yusuf waɗanda suka ɗan samu wannan cutar a zuciyarsu ta hasada suka ce la Yusufu, wallahi Yusuf wa akuhu da ɗan uwansa Binyamin ahabbu ila abina minna, su suka fi soyuwa a gurin babanmu fiye da mu, babanmu ya fi son su. Wa nahnu usba, ga mu kuma mu mun kai 10. Inna abana lafi dalalin mubin, hakika babanmu yana kan kuskure mabayyani da ya fi son wa'ancan ƙwaya biyun a kanmu. Kaga sai suka yi hasada saboda an fi son ƙwaya biyu a kansu. To wannan hasada ita ta ja su fa har suka kai shi ga wannan matsayin, hasada ita ta janyo wannan. To da wannan ne yayin da aka tambayi Hassan al-Basri aka ce a yahsudul mu'min, a yahsadul mu'min, wai mumini ma yakan yi hasada kuwa? Sai ya ce wa mai tambayar, a ma an saka ikhwata Yusuf, me ya mantar da kai yan uwan Yusuf? Su wahayi ma ake musu, ana musu wahayi, amma kafin su yi hasada su yi aikin da za su sai da suka ce idan mun yi ma, kaji kamun ma su yi aikin suka tanadi tuba, idan muka yi kaza an muka kashe shi sai kuma mu zo mu tuba. Kaga tun kan su yi abin ma sun tanadi tuba. Kaga wannan akwai wani hasashe a tare da su. To sai ce me ya mantar da kai yan uwan Yusuf alaihi salam? Ya ce la aballak. Sannan ya ce sai dai idan ka ji hasada a zuciyarka kawai abin da za ka yi ƙoƙarin goge ta, kar ka yadda ka zartar da ita, hannunka ya karɓa, harshenka ya karɓa, kar ka yadda. In kana faɗa da ita a zuciyarka bata bayyana a hannu ba, bata bayyana a harshe ba, kana ta wannan faɗan da ita, ta ƙara zuwa ka goge ta, ta ƙara zuwa ka goge ta, to la yadurruka. Amma dai kuna tare da tsaraikunka, abokanka, to in kana son ka yawaita yawan mahassada to ka fi su, in kana son ka karanta yawan mahassada to su fi ka. Kamar haka zubin rayuwar mutane yake. Sai dai ka dinga yaƙi da kanka akan hana kanka yi wa wani ƙyashi akan wani abu da Allah ta'ala ya bashi, saboda wannan abun babu kyau. Cinye hasanatu take kamar yanda wuta take cinye kirare. Sannan kuma ita annabi sallallahu alaihi kira ta halika, ba halikatu sha'ar, ba gashi take askewa ba, addinin mutum take aske masa, kamar yanda ake aske gashi da reza. Ya bayan Allah, da wannan ne Ibnu Taymiyya yake cewa faman waje da zalika, wanda duk ya ji hasada a ransa, tunda za ka ɗan wani lokaci za ka ɗan ji, idan ka ji haka hasada, ya ce fa alaihi an yasta'mila ma'ahu taqwa was-sabr, abin da za ka yi amfani da tsoron Allah gun magance ta. Ka tuna Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shi ya fifita wancan din, yana da falala, ni ma in roka, arzikinsa kenan, shi ya raba ya bashi, matsayin mulki ne, matsayin karatu ne, matsayin dukiya ne, matsayin koma wanne irin matsayi ne. Ka tuna, kuma ka tuna kana da wata ni'ima da ba shi da shi, kamar yadda shi ma yana da wacce bakka da ita, ba daidai kuke ba. To ka nemi taimako da tsoron Allah, ka kuma nemi taimako da haƙuri, sannan kuma ka dinga ƙin abin a zuciyarka kana yaƙarsa. Haka Sheikhul Islam ya ce za ka yi maganinta. Ya bayan Allah, Abul Laith As-Samarqandi malami ne faqihi, Allah ya masa rahama, ya tattare mana wasu ukubobi ƙwaya biyar. Wannan ukubobin ya ce sai sun tabbata ga duk mai hasada. Wannan ukubar ƙwaya biyar sai ka ji su in kana hasada. Ya ce za ka ji su, za su sadu ga mai hasada Kafin hasadar ka kai mai hasada ta sadi zuwa ga wanda kake wa hasada. In ka ne wa mutum hasada, kan hasadar ka ta je kansa, kai kuma sai abu guda biyar sun zo kanka. Na farko ya ce ghammun la yanqati'u, ka haɗu da bakin cikin da ba zai yanke ba. Ta ya kwa zai yanke bayan abin da Allah ya kaddara kake wa hasada? Ai ba zai yanke ba. Ghammun la yanqati'u, kana nan cikin bakin ciki da bacin rai da kunci da takura akan mutum, kuma shi kullun ci gaba zai, haka Allah ya kaddara mai. Kaga gammun ka ba zai yanke ba, tunda ba zai iya tunkuɗa kaddarar Allah ba. Sannan abu na biyu ya ce musibatun, kana cikin wata musiba amma la yu'jaru alaiha, ba a ba da lada akan ta. Kaga musiba ko kaya ka taka sai an baka me lada, in mutuwa aka yi ma a baka lada. Ma min musibatin tusibul muslim, ba wata musiba da za ta samu musulmi sai an bashi lada. Amma banda musiba ta hasada, zaka sai dai ma zunubi wannan musibar za ta za maka, kana cikin musibar da babu lada. Sannan abu na uku ya ce mazamma la yuhmadu alaiha, za ka cilla kanka cikin zargi wanda kuma ba za a yabe ka ba. Tunda wani in ka je wani guri ka ɓata shi, za su ce a mu ba haka muka san shi ba, a nan ya zo ya yi kaza. Kaga ka faɗi abin da ba a yabe ka ba. Akwai wani gu da in ka je sai an kare wanda kake wa hasada ɗin a gurin, baya gun, amma sai an samu masu kare shi. Kaga kai ba a yaban ka. Sannan kuma na huɗu, sukudur rabbi jalla wa'ala, zaka gamu da fushin Allah saboda kana abin da Allah baya so. Sannan na biyar, yughlaqu anhu babu tawfiq, kai kam an kulle maka ƙofar dacewa a gurin Allah, ba za ka dace ba. A to ya za ka yi ka dace bayan abin haka Allah ya kaddara? To Allah zai ajjata sa kaddarar ya datar da taka hasadan ne ya aiwatu? Ba za ka, alhasudu la yasudu, ba zai tafi ba. Ya bayan Allah, wannan hasadar takan samu tushe fa a cikin zukata, ‘yan kaɗan ne suke kuɓuta daga ita. Ga kuma nassosi da yawa na shari'a da ijma'in malamai sun haɗa akan haramcin hasada. Daga haka Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa roƙon sharrin mai hasada idan yayi hasada, kamar yadda yake roƙon sharrin shaiɗan. Allah ta'ala ya ce wa min sharri hasidin idza hasada, ina neman tsarin ka Allah daga sharrin hasidin mai hasada, idza hasada, idan yayi wannan hasadar tasa, tunda shi mahassadi ne. Kaga hasada in idan yayyai bala'in yayyai, sai kaga ido ma ya samu mutum, mutum sai ya faɗi, har sai ka wanko gaɓoɓinka ka zuba masa sannan zai tashi, saboda tsabar idan hasada kake kallonsa da shi, saboda tsabar musiba da kasawa abin nasa, sai abin ya kama da wuta, saboda idan ka ba a san kaiwa da bakin yanda kake baka son abin, ka kafa abin a rai, ka sa masa masifa da bala'i. To shi sa sai ka riƙi wa min sharri hasidin idza hasad, kawai ka kama falaki da nasi sai ya tunkuɗe maka wannan a ruhance. Ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khairin, mutane fa ba za su gushe cikin alkhairi ba malam ya tahasadu, matsawar ba su yi wa juna hasada. Kaga mafhumul mukhalafa, in dai ku suna yi wa juna hasada, alkhairi zai karanci a cikin su. Saboda haka karantar alkhairi a cikin mu yanzu akwai yawan hasada, hasadar ta yi yawa sosai sosai. Gashi kuma wani abin da zai baka ma mamaki, hasadar zaka ga har a cikin wanda ba su da shi, ba shi wancan din bai da shi, kai ma bakka da shi, duk kamar ni kuke marasa shi ne. Amma sai kaga hasadar ta taso wani lokaci ta fi ma wanda ma'abota mulki ko ma'abota dukiyar. Mu muna talakawa, muna na ƙasa, ga masifar tsadar rayuwa, ga masifar rashin tsaro, rashin amnu, ga musiba ta ƙarancin ilimi, ga musiba ta talauci, kuma a duk da haka kuma ga musibar hasada, kaman a ci juna. To kaga wannan duk ƙarancin alkhairi ne, kuma yana ƙara cilla mu cikin fitina. Wani abin da za a yi masa hasadan ma kwata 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 kwata, wani hasadan ma kawai a gan shi da lafiya ne, wani hasadan ma a ji sautinsa ne kawai, ba komai ya mallaka ba, a gilmawarsa kawai ita ake wa hasada, ba a son a gani gilmawar kawai. Kai wani hasadan ma shekaru ake wa hasada, shekarun nasa kawai su ake wa hasada. To kaga wannan ga bala'in talauci, ga rashin tsaro, ga rashin hukunci, ba a hukunci da shari'ar Allah, kana rayuwa a ciki, ga ƙarancin tarbiyya, ga abubuwa masu tunzura zuciya, ga kuma cutar hasada ta mamaye mu na ƙasa ɗin. Ya bayan Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya tsabtace zuciyarmu daga gillu da hasada, ya sanya mana zuciya mai tsoronsa da aiki tatacce da kuma harshe mai neman gafarar Allah, wanda kuma zai zama karɓaɓɓe a gun Allah. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل شر، زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا رفيع الدرجات، يا ذا العرش، يا ذا الجلال والإكرام، نتوسل إليك بهذه الأسماء والصفات أن تحفظ دماء المسلمين في كل مكان. اللهم حفظ دماءهم، اللهم حفظ دماءهم وأعراضهم وأموالهم. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.